الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم ثلاثة 18 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2025. A wannan shine majalisi na 17 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan wata na Ramadan, wanda har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baqara. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 60 daidai, za mu tashi akan aya ta 61.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Har yanzu dai tunatarwa ga bani Isra'il zuwa ga ni'imomin Allah subhanahu wata'ala masu yawan gaske waɗanda Allah ya ni'imta su da shi. Ana ku tuna ni'imata da na yi muku lokacin da na saukar muku da almannu wassalwa, sannan abinci lafiyayye, sannan ku tuna ni'imata a gare ku lokacin da na bulbulo muku ruwa daga cikin dutse, sannan ku tuna ni'imar da na yi muku a lokacin da kuka nuna ƙosawa da gajiyawa da wancan ni'imar ta abincin almannu wassalwa da na saukar muku. Wannan shine abin da wannan ayar take magana a kai. Ma'ana ku tuna ni'imar da Allah ya muku a lokacin da kuka nuna ƙosawa. Wa idh qultum, ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, kuka kira annabinku wanda Allah madaukakin sarki ya aiko zuwa gare ku. Kuka ce mai lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu ba za mu taɓa yin haƙuri da abinci kala ɗaya ba. Fad'u lana rabbak, da haka ka roƙa mana Ubangijinka, kai mana addu'a, yukhrij lana mimma tumbitul ard, Ubangijinka ya fito mana da abin da ƙasa take tsiro da shi. Ya za a ce sai abu kawai wanda za mu gani a sama kawai, ko abin da yake sakkowa daga sama, ko abin da za mu kama kawai tsuntsu mu yanka? A ɓullo mana abin da ƙasa ce take ɓullo da shi, take tsiro da shi daga cikinta, shine mimma tumbitul ard. Min baqaliha, na daga abin da yake buqul ne na ƙasa. Albuqul ko albaqlu shine duk wani tsiro da yake tsirowa daga cikin ƙasa wanda ba shi da tushe mai yaɗo a bayan ƙasa. Nau'o'in abubuwa masu yaɗo a bayan ƙasa wanda suke tsirowa wanda ba su da tushe, kamar yadda bishiya take tana da tushe wanda ganye yake fita a jiki. To buƙul su ne wanda ba su da tushe, ba su da matsaya da suke tsayuwa a kanta. Duk wani tsiro da yake fitowa da wannan yanayin shine albuqul. Haka muna so ka roƙa mana Allah ya ɓullo mana da abin da yake tsirowa daga ƙasa na nau'in ganyayyaki da kayan tsirrai wanda suke yaɗo a bayan ƙasa. Wa qissaiha, haka kuma daga nau'in alqissa. Alqissa shine gurji, shine gurji da ake amfani da shi. Bayan suna fassara shi da khiyar, wanda shine kokumba. To amma shi wannan qissa ya sha bamban da kokumba, saboda shi akwai yana da wani ɗan me za a ce ƙurzuni-ƙurzuni a bayan shi, ba kamar yadda kokumba yake simil-simil bayan shi babu wannan ƙurzuni-ƙurzinin ba, kuma yana tsawo sama da kokumba, sannan bai kaiwa kaurin da kokumba yake da shi, amma dai nau'in abu ɗaya ne dukansu, duka nau'in abu ɗaya ne. Da haka ka sa Ubangijinka ya tsiro mana da irin wannan kayayyakin abincin. Wa fumiha, sannan a kawo mana tsirrai abin da ya shafi fum. Malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da abin da ake nufi da fum, wanda za mu ji a nan gaba. Wa adasiha, sannan ya tsiro mana da nau'in adas. Adas nau'i ne na shi ma tsirrai wanda yake da shige da wake, amma dai ba wake ba ne, yana da shige da wake wanda ana sa shi a cikin abinci kamar yadda ake sa wake. To muna so a tsiro mana da irin wannan nau'in abincin. Wa basaliha, sannan a samar mana tsiro wanda ya shafi nau'i na albasa. Daga ire-iren waɗannan kayayyakin abincin muke buƙata, wanda za a tsitsinko a harhaɗa a samar da abinci wanda za a rinƙa amfani da shi. Ƙala, sai Annabi Musa ya ce musu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu za ku canza abin da yake ƙasƙantacce da abin da yake shine mafi alkhairi? Kuna da abu mafi alkhairi, kuna neman ku canza shi da abin da yake ƙasƙantacce wanda bai kai shi daraja ba, bai kai shi kima ba? Shine tambayar da ya musu, istifhami na inkari. Ihbitu misran, da haka in wannan kuke so, ku shiga wani birni daga cikin birane, ko kuma ku shiga garin Misra. Fa inna lakum ma sa'altum, to za ku samu abin da kuke nema. Dakan wannan ne, ku shiga kowane birni ko daga cikin manyan birane, ko kuma ku je garin Misra, duka waɗannan abubuwan da aka lissafa akwai su, haka za ku same su. Za ku samu mimma tumbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Da haka babu buƙatar sai an zauna an yi wata addu'a ta musamman don ku samu wannan. Da haka ku je gari kawai, In kuka samu duk inda gari yake babban gari, to waɗannan abubuwan ana samun su a cikin birane. Fa inna lakum ma sa'altum. Sai Allah ya ce wa duribat alaihimuz zillatu wal maskana. Sai Allah ya jefa musu ƙasƙanci, wal maskana, da kuma talauci. Allah ya jarrabe su da ƙasƙanci da talauci. An jarrabe su da ƙasƙanci da talauci, sannan wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sannan suka dawo da fushi daga Allah. Allah ya fushi da su bayan ƙasƙanci da talauci da ya jefa musu. Zalika, wannan ya faru ne. Me ake nufi da ishara da wannan? Ana ishara zuwa ga azillatu wal maskana. Wannan ƙasƙancin da talauci da kuma fushin Allah ya same su ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Wannan laifuffukan da suka aikata su ne suka haifar musu da ƙasƙanci da kuma talauci da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ƙara kawo wani sababin kuma na wanda ya haifar musu da waɗannan bala'o'in. Allah ya ce, zalika bima asaw. Har ila yau dai wannan talaucin da ƙasƙancin da fushin Allah ya same su ne bima asaw, saboda saɓan Allah da suka yi, ƙin bin hukuncin Allah, wa kanu ya'tadun, da kuma ta'addanci da suke yi a bayan ƙasa. Saboda haka Allah ya jarrabe su da ƙasƙanci, ya jarrabe su da talauci, sannan kuma ya yi fushi da su, ya la'ance su. A nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wannan ni'imar da ya musu, ga kuma abin da suka zo suna nema bayan waccan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, suna son canji. Sun tuna asalin rayuwarsu ta baya, sun yi rayuwa a birni, sun rayu a Misira tsawon shekaru, sun saba da nau'o'in abinci daban-daban. A zo cin abinci da an dafa da kaza, an sa kokumba, an sa albasa, an sa tafannuwa, an sa kaza. Daka wannan ɗabi'ar ta motsa musu, sun fara tunanin irin abincinsu na da da suka saba ta'amuli da shi. Yanzu wannan ni'imar da Allah ya yi musu ta fara zama jiki a wurinsu, sun fara daina ganinta a matsayin ni'ima. Wannan kuma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Yana daga cikin ɗabi'u na ɗan adam, munanan ɗabi'u, shine ilafun ni'am, sabawa da ni'ima. Mutum ya saba da ni'ima ta zamar mai jiki har ya daina ganinta a matsayin ni'ima. Da yawa ni'imomin da muke da su a jikinmu ba ma gane ni'imomi ne sai ran da muka rasa su. Sai ran da wani abu a jikinka ya daina aiki, aka je asibiti aka ce za a yi ma aiki sai an biya miliyan kaza za a gyara wannan abin. Daga sannan ne za ka fara gane ashe tsawon wannan shekarun da ka yi da abin, ashe ni'ima ce Allah ya maka baka sani ba. To wannan duka yana daga cikin abin da yake miyagun ɗabi'u na ɗan adam. To ba ni'imomin Allah ba, akwai wanda hatta ni'ima da ɗan adam ɗan uwan shi yake yi mai tana iya zaman mai jiki ya saba har ya daina ganinta a matsayin ni'ima. To wannan shi ma yana daga cikin miyagun ɗabi'u na ɗan adam da yake da shi. Akwai wanda zai rinƙa ma wani alkhairi, tun kana jin alkhairi ne har ka koma ma ka rinƙa jin wannan abin haƙƙinka ne. In ba a yi maka ba ma haushi za ka rinƙa ji.
Ko kyauta ce mutum yake ba wani, ya saba duk shekara zai ba shi kaza, tun yana jin daɗi har ya fara ma tsayawa yana jira, yau kwana nawa shekara ta ƙare, yau watan Ramadan nawa ga wata, har yanzu ba a kawo ba, sai ran shi ya fara ɓaci. Yanzu ya fita daga matsayin cewa wannan ihsani ne ake mai, alheri ne ake mai, ni'ima ce ake mai, ya fara jin cewa wannan haƙƙin shi ne. Ya za a har yanzu ba a aiko mai da shi ba? Ya za a shiru har yanzu ba a bashi ba? Ko a yi mai ni'imar, ran da aka zo buƙatar ni'imar kuma ranar kuma zai nuna ɓacin rai da baƙin ciki. Mutum ya baka wuri ka zauna shekara 15 ko 20, ran da ya zo ya ce ina buƙatar ɗakin nan zan yi wata hidima, ranar za ka ji zagi, zugo shi aka yi, bai da mutunci, bai da kaza. Wannan wai duk shekarun nan da ya a tsawo a baya duk ba mutunci ba ne wannan, ba taimako ba ne, ba ihsani ba ne. To wannan yana daga cikin mummunar ɗabi'ar ɗan adam, shine ya sabawa da ihsani ya mai da shi jiki. Mutum ya rinƙa yi ma abu ihsani, ka rinƙa jin ma wannan abin haƙƙinka ne kawai. In bai yi ma ba ka rinƙa jin wai har ya yi rashin kyautawa saboda bai yi ma ba. To wannan shine abin da ya sami Yahudawa a cikin wannan aya. Allah ya musu ni'ima, yana saukar musu da almannu wassalwa, ana fito musu da ruwa daga cikin dutse suna sha, ba wata wahala, ba zuwa ɗiban ruwa kogi, ba jan ruwa a rijiya, ba komai, ni'ima a cikin ni'ima. To yanzu sun saba da wannan ni'imar ta zamar musu jiki. Yanzu sun zo suna neman yanzu su ba za su iya haƙuri akan nau'in abinci ɗaya ba. Ya kamata yanzu a rinƙa sirkawa, a nemo musu wani abin daban, ba irin wannan suke so ba, ba irin wannan nau'in ni'imar suke buƙata ba. Har da tabbatarwa cewa lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu taɓa haƙuri akan abinci ɗaya ba. Wai abinci ɗaya ne, da almannun da asalwa ɗin da ruwan duka abinci ɗaya ne, haka ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba. Shi yasa a nan suka ce ta'amin wahid, abinci guda ɗaya, duk da cewa ba abinci ba ne duka, akwai abin sha, sannan kuma ba guda ɗaya ba ne, nau'i daban-daban ne. Shi yasa waɗansu malamai suka ce sun kira shi da suna abinci ɗaya ne saboda shi ne kullum yake maimaituwa. In an zo ci dai a lokaci ɗaya shi za a ci, a ci nama, a sha almannu idan ya zama zuma ne ko wani abu na ruwa ko wani abu da yake saukowa daga sama, a bisa fassarar da malamai suka yi kamar yadda ya gabata a baya. Da aka kasancewar koyaushe shi ake ci, shi yasa aka kira shi da suna ta'amin wahid, abinci guda ɗaya. Waɗansu kuma malamai suka ce abin da suke nufi da cewa lan nasbira ala ta'amin wahid, saboda ɗayan da shi ake haɗawa a ci ɗayan. Kaman tuwo da miya ne ko? Abinci nawa ne? Abinci ɗaya ne. Suka ce saboda ana haɗa tsakanin almannu da assalwa ne, shi yasa sai aka yi mai hukunci a matsayin abinci ɗaya. Shine lan nasbira ala ta'amin wahid. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ma'anar ma ta fi haka faɗi. Abinda suke nufi, ba za mu ci gaba da haƙuri akan irin wannan zaman da ake ciki na wadata ba. Me suke nufi da zama na wadata? Zama ne babu wani wanda yake sama da wani a wurin arziki, saboda abinci ɗaya ake ci, kowa iri ɗaya ake samu, yanda wancan zai samu haka wannan zai samu. Da haka rayuwa a irin wannan yanayin za ta zama akwai wahala a ciki. Da haka babu damar wani ya yi ma wani hidima kenan. Me yasa wani zai yi ma wani hidima?
Saboda neman abinci ne ai wani yake yi ma wani hidima. To yanzu ba abincin duka iri ɗaya kowa yana da shi, to wa zai yi ma wani hidima? Da haka wannan ma'anar suke nufi da lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu haƙura akan abinci ɗaya ba, akan yanayi iri ɗaya, ba wanda zai yi ma wani hidima, kowa yana samun abin da kowa yake samu, abincin da kowa yake ci shine kowa yake ci. Da haka babu amfanin arziki kenan, arziki bai da amfani, ba a bambanta tsakanin talaka da kuma mai kuɗi, mai shi da mara shi, saboda kowa irin abu ɗaya yake amfani da shi. Suka ce to wannan ne ma'anar lan nasbira ala ta'amin wahid, ba ma iya haƙuri akan abinci ɗaya, ko ba za mu taɓa haƙuri akan abinci guda ɗaya ba. Haka kuma sun kira shi da suna ta'am, abinci, duk da cewa akwai abin sha a ciki, ba abinci kawai ba. Saboda me? Saboda Larabawa suna itlaƙin duk wani abin da ake ci ko abin da ake sha suna kiran shi da suna ta'am. Da abinci da abin sha duka zai iya ɗaukan sunan ta'am, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan surar ta Baƙara, a can ƙarshe-ƙarshen surar, a ƙissar Talut da Jalut. Allah yake cewa inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Aka ce wanda ya sha ruwan to yana tare da ni, wanda kuma bai ci ɗanɗanin ruwan ba to wannan shine yake tare da ni, wanda ya sha baya tare da ni. To sai aka kira shi, ba a ce wa man lam yashrabhu ba, sai aka ce wa man lam yat'amhu, aka kira shan ruwan da suna ta'am. Suka ce to shine a nan aka ce ta'amin wahidin, duk da cewa akwai abin sha a ciki, akwai kuma abinci. Haka kuma hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Dharr radiyallahu an, dangane da ruwan Zamzam da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa innaha mubaraka, innaha ta'amu tu'min, ruwa ne mai albarka kuma abinci ne wanda ake ci, yana zama matsayin abinci. Amma ruwa ne manzon Allah ya kira shi da suna ta'amu tu'min. Da aka cewa da aka yi ta'amin wahidin, to ya haɗe abinci da kuma abin sha da suke amfani da shi gaba ɗaya. Lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbak, haka kai roƙa mana Ubangiji. Ba su roƙi Annabi Musa ba, sun roƙi Annabi Musa ne ya roƙi Allah, saboda sun san cewa ba a roƙon wani in ba Allah ba. Allah kaɗai ake roƙo, ake neman buƙata a wurin shi, ake neman agaji a wurin shi. Da haka annabi sai dai shi ma ya yi addu'a ya roƙi Allah, sai Allah ya amsa in ya ga dama, in bai ga dama kuma ba, ba zai amsa ba. Da haka suka roƙi Annabi Musa da cewa ya roƙi Allah, ud'u lana rabbak, ka roƙa mana Ubangijinka. Yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa, abin da ƙasa take tsiro da shi yanzu muke so. Min baqaliha, daga baqal wanda ya gabata shine suna ne na duk wani tsiro da yake tsirowa daga ƙasa wanda bai da tushe, yana yaɗo a bayan ƙasa. To a tsiro mana da irin waɗannan abubuwan, mu samu kayayyakin marmari, mu sami irin su tumatir, su tattasai, irin su abubuwa waɗanda suke tsirowa a cikin ƙasa marasa tushe. Sannan ya ce wa ƙissa'iha. Ƙissa, waɗansu malamai sun fassara shi da cewa shine gurji, kamar yadda ya gabata a baya, shine wani nau'i daga cikin nau'i na gurji. Waɗansu kuma sun fassara shi da cewa duka dai gaba ɗaya jinsin waɗannan abubuwan, Duka wannan jinsin na gurji, su kokumba da sauransu, wayannan su ne qithaiha. Wa fumiha, sannan sai fum. Wannan shine malaman tafsiri suka yi saɓani akan me ake nufi da fum. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da alfum shine alkama, wanda shine aksarin malaman tafsiri suka tafi akai. Suka ce fumiha shine alhinta, shine alkama da ake amfani da ita wurin yin gurasa da sauran nau'o'in abinci. Da haka suna buƙatar abinci wanda za a dafa, a gasa, a yi gurasa da shi. Da haka suna buƙatar tsaba. Waɗansu kuma malamai suka ce a'a, fumiha abin da ake nufi da shi shine asum, shine tafannuwa. Tafannuwa shine fum. Suka ce to shi ake nufi a nan, saboda ita kanta asalin kalmar fumiha ɗin, Larabawa suna canza fa'un zuwa sa'un a wasu kalmomi da yawa. Ma'ana fumiha ana nufin thumiha, shine asalin sunan tafannuwa. Da haka aka kira da fum a nan, aka yi amfani da fa'un, wanda dama wannan yana zuwa a uslubi na Larabci, canza fa'un zuwa sa'un ko canza sa'un zuwa fa'un. Suna da misalai da yawa a cikin misalai na kalmomin Larabci. Daga cikin misalan akwai kalmar magafir, ana kiranta da suna magasir da sa'un, a cire fa'un ɗin a mai da shi sa'un. Akwai kalmar aljadas, ana cire sa'un ɗin a mai da ita fa'un, a ce aljadaf, kamar yadda ya zo a faɗin Allah maɗaukacin sarki, min al'ajdasi sira'an, da sa'un. Laka suna karanta shi da fa'un su ce aljadafu ko ajdaf. Suka ce to wannan duka usulubi ne na Larabci wanda yana zuwa a haka, kuma an zo da a ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud a wannan ayar. A ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud, duk da cewa ƙira'a ce ba mutawatira ba, to yana karanta wa thumiha wa adasiha wa basaliha. Suka ce to al'afum a nan ana nufin tafannuwa, wanda kuma shine zai dace da siyaƙin wa basaliha. An kawo tafannuwa, an kawo albasa, wanda duka jinsin abu ɗaya ne. Sannan wa adasiha shine adas, wanda aka sani nau'i ne daga cikin nau'i na jinsin wake wanda ake amfani da shi. Wa basaliha da kuma albasa, su ne abubuwan da suka nema. Sai Annabi Musa ya ce musu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu ku canza abin da yake kaskantacce. Menene abin da yake kaskantacce? Shine wannan ma tumbitul ardi din min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mutumin da yake tashi kawai ya kama tsuntsu, nau'in kayan zaƙi da kayan sha yana sauko mai daga sama, kuma yanzu yana neman a canza mai, a kawo mai su albasa, su tafannuwa, su alkama, wanda zai rinka sarrafawa ya yi abinci. Da haka aka ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu ku canza abin da yake kaskantacce ne da abin da yake shine mai alkhairi, wancan abin da Allah ya zaɓa muku. Ta ina wannan ya zama kaskantacce, wancan kuma da suke kai ya zama shine mafi alkhairi? Waɗansu daga cikin malamai suka ce saboda wancan asali da suke amfani da shi shine wanda ya fi zama mafi daɗi, kuma shine mafi kyan abinci wanda Allah ya zaɓa musu. Wanda kuma suka zaɓar ma kansu bai kai ƙimar wancan ba, bai kai darajar wancan ba. Da haka aka ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Waɗansu kuma malamai suka ce abin da ya sa wancan ya zama shine mafi alkhairi, saboda shi halal ne tsantsa, babu wata shubha a cikin shi.
Allah ne ya kawo musu abin ya ce su ci. Akwai wani abu na shubha da zai shiga ciki? Ba wani abu na shubha da zai shiga ciki. Shi kuma wannan da suka nema abu ne wanda shubha za ta iya shiga ciki. Noma za a yi, aiki za a yi, kuma iyaka za a yi na gonar kowa. Zai iya yiwuwa ka shiga iyakar wani, zai iya yiwuwa ka zalunci wani wurin samun iri domin ka shuka abin da za ka samu. Zai iya yiwuwa abubuwa daban-daban, zai iya yiwuwa wurin noman ma ka yi amfani da dukiyar haram. Duka wannan shubaha ta shiga ko bata shiga ba? Ta shiga. Amma wancan fa babu wannan shubahar, halal ne tsantsa Allah ya saukar da shi. Da haka wancan sai ya zama alladhi huwa adna, wanda kuma Allah ya saukar ya zama shine alladhi huwa khair. Sannan wata fuska da za ta fifita wancan da suke kai akan wannan da suka nema shine wancan da suke kai babu wata wahala a cikin shi. Tashi kawai za ka yi in kana buƙata ka kama abin da kake so, ka ɗebi abin da kake so. Balma ba a ɗiban abin da zai kwana. Duk yadda ka ɗiba yana kwana ya lalace kenan. Sai dai ka ɗebo sabo a kullum wanda za ka yi amfani da shi. Da haka babu wata wahala a ciki. Shi kuma wannan da suka nema tsantsar wahala kenan. Kana buƙatar gona, kana buƙatar aiki, kana buƙatar ka je tsinkowa, kana buƙatar in ka tsinko ka gyara, in na dafawa ne ka dafa, in na niƙawa ne sai ka yi niƙa, sannan in na gasawa ne sai ka gasa, sai ka wahala wurin girki, sannan za ka iya ci. To lalle ya cancanta a ce a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Wannan kaskantacce ne kuke neman makanku, kuna so ku canza shi da wanda yake shine mafi alkhairi, wanda babu wahala a ciki, babu shubuha ta haram a ciki, sannan kuma daɗi ne tsantsa, babu wani abu na rashin daɗi a cikin shi. Daɗi a baki, sannan kuma daɗi a lafiyar mutum, domin wanda ya halicci mutum ɗin ne ya zaɓo wannan nau'in abincin ya ce ya rinƙa ci ya yi amfani da shi. Kuma shi ne ya fi kowa sanin abin da zai inganta lafiya, ya inganta jikin ɗan adam ɗin. Da aka canzawa da wani ya cancanta a ce a tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Da haka sai Annabi Musa alaihi salam ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Da haka ku tafi ku gangara ku shiga Misra. A nan malaman tafsiri sun yi saɓani guda biyu manya-manya masu ƙarfi dangane da abin da ake nufi da Misran a nan. Wane garin ake nufi? Ana nufin Misran a matsayin sunan birni ko alƙarya, ko ana nufin Misrar da suka baro daga Fir'auna suka fito daga cikinta? Da haka malamai sun yi maganganu masu ƙarfi dangane da wannan saɓanin guda biyu. Waɗansu daga ciki suka tafi akan cewa wannan Misran min al-amsar ne. Kawai ku tafi wani gari, ku je ku nemi wani birni daga cikin birane. Duk waɗannan abubuwan da kuka lissafa kayan suwaye? Kayan 'yan birni ne ko? Da haka ku je kowane birni ku shiga, za ku samu waɗannan abubuwan. Da haka ba buƙatar sai an yi addu'a. Maganar ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul arda babu shi. Ba addu'a kuke buƙata ba, kuna buƙatar a nuna muku inda za ku je ku samu abin ne kawai. Da haka inda za ku je ku samu, ihbitu misran, ku je ku shiga kowane birni, ku shiga kowane gari, za ku sami irin wannan abincin da kuke nema. Wannan ƙaulin shine abin da Abdullahi ibn Mas'ud da Ibn Abbas da Imamu Qatada ibn Di'ama da Abdurrahman ibn Zaid da sauran manya-manyan malaman tafsiri sun tafi akan cewa wannan shine abin da ake nufi, ba wani gari ne muayyan ba. Kuma shine abin da Al-Hafiz Ibn Kathir shi ma ya rinjayar a ƙarƙashin wannan ayar. Sun kafa hujja da cewa Garin Misra da suka fita daga ciki, Allah ya ba mu labarin ya kuɓutar da su daga Fir'auna, ya tseratar da su. Kuma daga nan ya ba mu labarin ya yi musu ƙasa, shine udkhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ku je ku shiga wannan garin. Kuma ba a faɗa mana ko a ina ba cewa sun sake komawa garin Misra. Babu wani wuri da aka ba da labari a Ƙur'ani cewa Bani Isra'ila sun sake komawa Misra. Da aka suka ce to nan da aka ce ihbitu Misran, to ba waccan Misra ake magana ba. Da aka ana maganar kowane birni daga cikin birane, domin an kuɓutar da su daga Misra sun fita, kuma ba a ji an sake mai da su Misra ba, kuma ma bayan fitowarsu an yi musu gari shine ƙasar Sham, cewa ita ce ƙasarsu za su rayu a ciki, kuma sun ci gaba da rayuwa a wurin. Waɗanda suka ce Misra ta Fir'auna ake nufi su koma, sun kafa hujja da ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud shi ma, da ya karanta wannan ayar da ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, ba ihbitu misran ba, da tanwini a can. Da tanwini zai iya ɗaukan ayyu misrin min al-amsa. Amma da wannan rashin tanwinin shi kuma ba zai ɗauka ba sai gari Misra mu'arraf sananne. Daga ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud ihbitu Misra fa inna lakum ma sa'altum, suka ce to wannan ƙira'a tana nuna cewa Misra ake nufi, asalin garin Misra. Haka kuma suka ce Allah madaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Qur'ani dangane da fitowar Fir'auna daga Misra, da ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim. Mun fito da Fir'auna daga aljanna, nau'o'in ni'ima da gonaki na jin daɗi da idanun ruwa na jin daɗi a cikin Misra, sannan wa kunuzin da taskoki na arziki, wa maqamin karim da kuma babban matsayi, duka muka tattaro su muka fito da su daga ciki. Sai Allah ya ce me wannan abubuwan da aka lissafa duk a ina suke? A Misra suke. Allah ya fito da Fir'auna daga ciki. Sai Allah ya ce kadhalika wa awrasnaha bani Isra'il. Haka muka gadar ma banu Isra'ila wayancan abubuwan da aka lissafa bayan an halakar da Fir'auna da mutanen shi. Suwa aka gadar ma wannan abin? Allah ya ce kadhalika wa awrasnaha bani Isra'il. Mun gadar ma bani Isra'ila. Suka ce to wannan yake nuna kenan an gadar musu da garin da abin da garin yake ciki, kenan sun koma cikin garin kenan. Amma waɗancan da suka tafi akan ƙauli na farko suka ce ai babu lizimta cewa dan an ce an gadar musu cewa dole sun koma sun zauna a ciki. Da an ce an gadar musu, ma'ana abin ya koma ƙarƙashin mulkinsu kenan. Masu asalin abin sun halaka sun mutu, yanzu ne suke da mulkin abin, ba kuma dole ba ne don sun mallaki abin a ce kuma dole sai sun zauna a cikin wurin ko sun koma garin, domin ba a ba mu labarin a inda aka ce sun koma ba, an faɗa mana Sham aka yi da su. Da aka cewa an mallaka musu an gadar musu baya nuna cewa sun koma sun zauna a garin Misra. To haka dai malamai suka yi ta tattaunawa zuwa ga akan ma'anar udkhulu misran. Shi yasa Sheikhul Mufassirin al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala da ya zo ya tattauna waɗannan mas'alolin guda biyu sai tawaqqufi. Tawaqqufi yayi, bai iya rinjayar da wani kauli akan wani ba. Yace zai iya yiwuwa Misran ce ta Fir'auna, zai iya yiwuwa kuma wani garin ne daga cikin birane, kowanne zai iya yiwuwa. Yace amma ba mu da wani dalili wanda zai rinjayar mana da ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu. To amma dai bayan shi Al-Hafiz Ibn Kathir, ɗaya daga cikin a'immatu tafsir, shi ya rinjayar da cewa Wancan ƙaulin na farko shine daidai, cewa ana nufin wani birni daga cikin birane, amma ba ana nufin garin Misra ba. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum. Sai Allah ya ce wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Sai Allah ya farlanta musu, ya dora musu kaskanci, ya lizimta musu kaskanci. Duk inda bani Isra'ila yake, ba Yahudi yake, to wannan kaskancin yana tare da shi. Kamar yadda Allah ya ce duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu. An ɗora musu ƙasƙanci duk inda suke, ko ina suke, to wannan ƙasƙancin yana tare da su. Shine duribat alaihim dhillatu, an ɗora musu ƙasƙanci da wulaƙanci. Daga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da aka ɗora musu shine bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk inda suke ko dai su yi imani ko a ɗora musu jizya. Wannan jizyar ƙasƙanci ce, kana biyan fansa, kana ƙarƙashin wasu kenan. Haka suka rinka zama ƙarƙashin daular musulunci. Allah ya ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Ku yaƙe su har sai sun ba da jizya, hannu da hannu, suna ƙasƙantattu. Haka za su rinka zuwa suna kawo jizya, ga jizyata, suna ƙarƙashin daular musulunci, su nuna suna ƙarƙashin daula ne. To haka wannan ƙasƙancin yake bin su har abada, har abada wannan ƙasƙancin yana bin su. Shi yasa ba sa iya tsayuwa a kansu. Duk inda suke a duniya, to sai wasu sun tallafa musu sun riƙe su. Duk inda suke sai an tallafa musu an riƙe su. In aka cire hannu a kansu, shikenan sun rushe. Duk inda kaga daular Yahudawa a yanzu, to akwai wanda suke riƙe da su, suke tallafa da su. In yau suka cire hannu a kansu, shikenan sun rushe. Da haka kullum a cikin ƙasƙanci suke, suna jin cewa su wane ne, su ne iyayen gidanmu, dole ba yadda suka iya. Yau suna hannun Ingila, gobe suna hannun Amerika, jibi suna hannun kaza, haka rayuwarsu take. Ba sa taɓa iya tsayuwa a karan kansu. Saɓanin kowace al'umma tana iya kafuwa da kanta ta tsaya, tana gudanar da rayuwarta, amma banda ba Yahudi. Shine duribat alaihim dhillatu aina ma thuqifu wa duribat alaihim dhillatu wal maskana. Haka talauci, muka dora musu talauci. To haka rayuwarsu su take, duk yadda suka kai ga arziki da wadata, to rayuwar talauci suke yi a aikace. Ko kana ganin wani Bayahude yana fantamawa saboda yana da kuɗi da arziki? Duk yadda ya kai ga arziki, to rayuwar talauci yake yi. Haka rayuwarsu take. Ko dai talaucin na zahiri na waƙi'i, yana cikin talauci da buƙata, ko kuma talauci na aiki a aikace. Komai a talauci zai yi. A ce shi ne biloniya ne kaza, ya fi kowa arziki, ya fi kowa kuɗi a duniya, amma ya tashi sai ya shawo ɗan gajeren wando da ‘yan riga iya cibiya yana yawo. Alamar me kenan? Alamar talauci da tsiya. Ƙarshen talauci kenan, ba ka da tufafi da zai wadaci jikinka. To komi arzikin shi sai ya nuna talauci a tattare da shi. To haka kuma rayuwar shi take, da arzikin da komai, amma abinci a ƙididdige yake. In ka zo ba a san da kai ba, ba ka da abinci. Ko gidan biloniya ne, Sai dai ka haƙura da yunwa, sai ka faɗa an yi bukin da kai, sai an rubuta ka a cikin diary na wannan watan cewa akwai ka, za a yi maka kaza, za a kashe maka kaza. To haka rayuwar take, rayuwa ta talauci. Da haka koda da tarin arzikin da tarin kuɗin, to Allah ya ce wa duribat alaihimul maskana. Mun jarrabe su, mun farlanta musu talauci da rashi da babu. Shi yasa kullun zaka ga taka tsantsan yake a kukan talauci. Ya fi kowa tara dukiya, kuma ya fi kowa hanyoyi na taka tsantsan. Ya za a tara kaza, kada a yi asarar kaza, kada yau kaza an yi asarar naira kaza a wannan watan. Ya an rinka kuka kenan, ana bibiya ya akai akai asara, ya akai kaza ya faru. Rayuwa ta wanda bai da ko sisi, ɗan abin da yake da shi ya faɗi, to haka mai biliyan 1000 na dala yake, a haka yake rayuwa in ya rasa ɗan 1,000 ko 2,000, saboda zuciyar talauci da Allah ya jarrabe su da ita. Hatta ‘ya'yansu da matansu ba sa iya kulawa da su, da arzikinsu. A zo gida da abinci da komai da firij a ɗaki da komai, amma kowa ya san nashi. Ga kwalbar jus ɗin wane, in ka zuba na wane sai ka biya. Wannan kwalbar baba ce, wannan ta mama ce, kowa ya san ɗan abin da zai zuba. Abincin ma na talauci za a yi, sai dai a rinƙa yin abinci na sama-sama, ɗan complex a ɗan zuba a kwano, a ɗan zuba madara, a jiƙa, a yi maza a jujjuya a shanye. Shi kenan, ya fi sauƙin wahala, ya fi dai sauƙi a talauce kenan. Duk kayan talauci ne a abincin ma za ka ga duk kayan talauci ne suke mu'amala da shi. Yanda dai ba za a kashe kuɗi ba, ba za a sha wahala ba. To me amfanin wannan arzikin? Shi arziki amfanin shi shine ka amfana da shi. To duk arzikin da ba za ka iya amfanuwa da shi ba, bai da amfani. Arzikin da ba za ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka yi tufafi mai kyau, ka yi wurin zama mai kyau ba, to wannan arzikin bai da amfani kwata-kwata. Shi yasa sai a ɗauko a ce ga su wane ma masu kuɗin na gaske ga su nan ba su sai kaza ba, ba su gini iri kaza ba. A'a, wannan zuciyar talauci ce. Kamar wanda yake da zuciyar arziki ya yi amfani da arzikin shi. Haka waccan jarrabawa ce Allah ya jarrabe su da ita. In arzikin ma yayi arziki, arzikin yayi yawa, sai a sake komawa baya a ce ai yanzu sai an koma irin, sai an koma ƙauyaku, bakin ruwa a shakata a ƙauyaku, saboda ana so a ga rayuwa ta talauci. Sai ya kwaso ina shi ina shi, sai ya koma can ƙauye a yi bukka a zauna ya ta kwana a ciki yana rayuwa. Fa duribat alaihim dhillatu wal maskana ke. Talaucin dai sai ya bi shi duk inda yake, sai ya rayu a haka. Haka sai wani ya rinka kallo yana ganin ai wani ci gaba ne da wani wayewa a rayuwa. Haka shi ma zai rinka kwaikwayon Yahudawa yana yi. Wannan talauci ne, haƙiƙanin talaucin zuci kenan. Da haka ka yi rayuwa irin yadda addini ya ce a yi. Kada ka rinka ɗauko rayuwa ta talauci da sunan wayewa. Wannan ba wayewa ba ce. A ɗauko ma wando ya gagge da riga ya gaggawai haka ake yayi. A wannan alamar talaucin zuci ne. Ka sawo jis an yayyanka gwiwa an tsatsaga, me yake nunawa wannan? Sign ne na talauci. Wai kana cewa ai 15,000 ka siyo shi. Talakan kawai ke. A duka wannan sign ne na talauci a rayuwa. Zai zama duk arzikin da kai sai ka dawo akan duribat alaihimu dhillatu wal maskana, sai ka nuna wannan talaucin. Ko ya je ya kashe 40,000, 50,000, wai ya siyo wando da wata 'yar riga, ga wandon nan yana zama yana kwaɓewa ta baya. Ya kashe kuɗi masu yawan gaske, amma tufafin bai iya suturta jikin shi. Me kenan? Talauci kenan.
Da haka duka wannan yana daga cikin alamomi da yake nuna talaucin da Allah ya jarrabci Yahudawa da shi. Kuma wannan yana nuna mu'jiza ta Alƙur'ani. Allah ya faɗi ya jarrabe su da haka, wa duribat alaihimul maskana, kuma ga waƙi'i yana nuna haka, ga arzikin na dukiya suna da shi ba iyaka, amma kuma alamomi da sifofi na talaucin bai taɓa rabuwa da su, suna nan a cikin shi. Ƙasƙancin kuma bai taɓa rabuwa da su. Daular Yahudawa ba ta taɓa tsayuwa ita kaɗai sai da kariya. In yau Amerika za ta cire hannunta akan Yahudawa a yau ɗin nan, yara ƙanana za su gama da su. Ƙananan yara za su kamo su ɗaya bayan ɗaya, ba abin da za su iya yi. Duk abin da kake ji ana faɗa ai Yahudawa kaza, duk ƙarya ce. Ƙarya ce ta banza. Su suke gudanar da duniya, su suke gudanar da Amerika, ƙarya ne. Amerika sai abin da ta ce Yahudawa za su yi, kalma ɗaya ba su iya tsallakewa ba. Ba abin da za su iya canzawa. Duk abin da suke yi sai abin da Amerika ta sa. Ba su isa su yi wani abu da zaman kansu ba. Daga a ƙarƙashinsu suke, a ƙarƙashin gudanarwarsu suke. Ba wai su ne suke gudanar da Amerika ko Ingila ko ƙasashen Turawa ba. Su ake gudanarwa. Sai an ba su makamin da za su kare kansu, sai an ba su komai, sai an ba su mai da za su gudanar da rayuwarsu a cikin ƙasa, sai an ba su abinci, komai sai an musu. Ba akwai ƙasƙancin da ya wuce wannan? A ci da kai, a shayar da kai, a baka makami, a baka tsaro, a baka komai, a hannun wani kake. Duka wannan ƙarƙashin ƙasƙancin da Allah ya jarrabe su da shi kenan. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi a tafsirin wannan ayar yake cewa duk inda ka ga Yahudi a duniya, komi arzikin shi, to ba za ka raba shi da wata alama ta talauci a tattare da shi ba. Ce duk inda ka gan shi sai ka ga wata alama ta talauci a tattare da shi. Da haka bai rabuwa da wannan sifa. Allah ya jarrabe su da wannan. Da haka Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah. Abinda yafi wannan kuma shine sun dawo da fushin Allah. Allah ya yi fushi da su. Wanda Allah ya fushi da shi ya gama asara duniya da lahira. Ga talauci, ga kaskanci, ga fushin Allah, to wannan ya gama kenan. Shine wa ba'u bi ghadabin min Allah. Bayan Allah ya tsine musu, lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Bayan Allah ya tabbatar da la'anta da fushin shi akan su, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut ulaika sharrun makanan. Allah ya ce su ne mafi sharrin mutane. Allah ya la'ance su, ya yi fushi da su. A cikinsu ne iyayensu da kakanninsu Allah ya shafa wasu ya mai da su birai, wasu ya mai da su aladu. Allah ya ce ula'ika sharrun makanan, su ne mafi sharrin mutane. Da haka haka rayuwarsu take a ƙasƙance, a lalace, a wulaƙance, sannan kuma sun fi kowa ta'addanci a cikin mutane. Za su yi ta'addanci, su yi zalunci iyakar iyawarsu. Kuma ta'addancinsu da zaluncinsu bai taɓa yiwuwa sai suna da wani abu da suka dogara da shi. Daga ran da suka rasa madogara, daga lokacin kuma ƙasƙancinsu da wulaƙancinsu zai yaɗu a cikin al'umma. Kowa yana ganin su ƙasƙantattu, wulaƙantattu, kowa ya tashi sai ya dirfafe su daga cikin al'ummomi. Sai Hitler da sauransu haka suka yi ta yi musu. Kowa ya bushi iska sai ya diran musu, ya kace-kace da su. Sai kuma an samu numfasawa, sun samu ɗan kariya, sun samu ɗan madogara a wasu mutanen, an taimaka musu, sannan su sake tsayawa. Sannan kuma aka sake juyawa a sake diran musu. Da haka wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihimul maskana. Allah ya ce duk an yi musu wannan ne bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah, saboda suna kafirce ma ayoyin Allah.
Ba sa imani da Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, kuma suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Anan Allah ya ce ba tare da haƙƙi ba saboda nuna girman laifin da munin abin, ba wai dan ana iya kashe annabi da haƙƙi ba. Akwai annabin da za a iya kashewa da haƙƙi? Ba annabin da za a kashe da haƙƙi. Kamar yadda Imam al-Qurtubi yake cewa ba a kashe annabi da haƙƙi, walakin yuqtalu alal haqqi, ana kashe annabi ne akan gaskiya, amma ba a kashe shi a gaskiya, sai dai a kashe shi akan gaskiya, ma'ana shi yana kan gaskiya ya tsaye akai a kashe shi. To haka suke kashe annabawan Allah. Annabawan Allah da yawa sun kashe su, kamar yadda Allah ya ce fariqan fariqan wa fariqan taqtuluna, fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun. Wasu ɓangaren su ƙaryata su su ce ƙarya ne, shine yakfuruna bi ayatillah, wasu kuma su kashe su. Haka suka kashe Annabi Zakariya da sauran annabawa na Bani Isra'ila da yawa waɗanda suka kashe su. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, bighairi al-haqq, ba tare da gaskiya ba, ba tare da haƙƙi ba. Shi yasa suka zama mafi sharrin mutane. Hadisi ya zo a Musnad na Imam Ahmad, hadisi hasan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyama alladhi rajulun qatalahu nabiyyun aw qatala nabiy. Mafi tsananin azaba ranar alkiyama a wurin Allah shine mutumin da annabi ya kashe shi, ko kuma mutumin da ya kashe annabi. Ko ka kashe annabi ko annabi ya kashe ka, to za ka shiga cikin mafi tsananin azabar Allah ranar alkiyama. To wannan abin da suka aikata kenan, suna cikin wanda suke cikin tsananin azabar Allah ranar alkiyama saboda suna kashe annabawan Allah ba tare da haƙƙi ba. Wanda ya kashe annabin Allah, ya san annabin Allah ne kuma ya kashe shi, to ya ba zai kashe sauran mutane ba wanda ba shi ba? Annabi daga cikin jinsin shi da ƙabilar shi ya kashe, to ya ba zai kashe kuma wani mutum wani jinsi da ba shi ba, wanda dama bai yadda wani jinsi ba shi ba mutum ba ne. Sai Allah ya ce zalika bima asu, wannan abin da aka yi musu bayan an musu saboda sun ƙaryata ayoyin Allah, sun kafirce, bayan sun kashe ayoyin Allah, daga cikin sabubban faruwan shi saboda saɓa ma Allah da suke yi da zunubi da suke yi. Da haka Allah ya la'ance su, ya yi fushi da su, ya sanya musu talauci da ƙasƙanci. Wa kanu ya'tadun, haka kuma sun kasance suna ta'addanci, ‘yan ta'adda ne su a bayan ƙasa. Da haka Allah ya jarrabe su da waɗannan bala'o'i. Allah ya faɗi abin da ya musu na uquba, kuma ya faɗi sababi. Saboda me? Saboda waɗanda ake karanta ma Alƙur'ani su san cewa waɗannan sabubban su ne sababin saukar irin wannan uƙubar a wurin Allah. Idan an yi irin waɗannan laifuffukan, to Allah yana saukar da waɗannan bala'o'in a cikin mutane, yana saukar da ƙasƙanci da wulaƙanci, yana saukar da talauci da rashi, sannan yana saukar da fushin shi a cikin al'umma. Idan an yi irin waɗancan abubuwan da ya faɗa ya ce saboda su ne ya saukar ma Banu Isra'il irin waɗancan bala'o'in, shine zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ayar tana ɗauke da darussa masu yawan gaske waɗanda ya kamata mu ɗauki darasi a ciki a matsayinmu na al'ummar Alƙur'ani, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin kauce ma abin da waccan tsinanniyar al'ummar ta samu kanta a ciki, ita ce al'ummar Bani Isra'il. Da hakan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu darasi mai zuwa, za mu ji kaɗan daga cikin wasu darussan da ayar take ɗauke da su. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah ya yafe mana, wanda muka yi kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, wanda muka yi daidai Allah ya tara mu a cikin lada gaba ɗaya. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu.
Da sauran al'umma waɗanda suka riga mu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama.
Amin.
Wannan wani bawan Allah shi ma ya ba da kuɗin fom na masu itikafi guda biyu, ɗaya ga mahaifin shi wanda ya rasu, da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, ya mai rahama.
Amin.
Allah ya isar da wannan sadaka da sakamakonta zuwa gare shi cikakkiyar isarwa.
Amin.
Sannan ɗaya kuma ga mahaifiyar shi, ita kuma Allah ya ba ta lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mata abin da yake damunta na cututtuka da sauran marasa lafiya gaba ɗaya. Muna fata Allah ya karɓa maka wannan aiki da kai, ya tabbatar da waɗannan buƙatu naka da wannan sadaka da kai tawassuli da ita. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.